Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna yin bayani ne dangane da fassara da wato Imam Jafar Sadiq ya yi mana bayaninta, wato hadisin shi, wanda shi kuma hadisin wato daga wajen kakan shi ne, wato fassarar da manzo mai tsira da aminci ya yi wa ita wannan bishiya ta wato tsarkakakkiyar bishiya, shajaratun tayyiba. To shine ya zamana cewa wato an yi wa Imam Jafar Sadiq alaihi salam tambaya dangane da ma'anar ita wannan bishiya din. To sai ya zamana cewa Imam Jafar Sadiq yana yin bayani dangane da ma'anar ita wannan bishiya din idan ana biye da mu. To sai ya zamana cewa har yake tambaye shi cewa daga fassarar da na maka yanzu akwai wani abu da ya saura a shi wannan fassara na wannan aya ɗin wanda ya kawo maganar ya buga misali da bishiya, akwai wani abu da ya saura wanda ban fassara maka ba? Sai ya zamana cewa Abi Hamza yake cewa lallai shi bai ga wani abu da ya saura ba. To Imam Jafar Sadiq sai ya ci gaba da cewa dangane da abin da ya shafi wannan ganyen tata, ganyen wannan bishiya da inda yake cewa shi'atuna waraquha, wato shi'an su ne ganyenta. Sai Imam Jafar Sadiq ya zo yana yin bayani dangane da ita ma'anar wannan ganye din, yake cewa za a haifa wa mutum abin haihuwa, wato shi'ansu mabiyinsu za a haifi wato za a haifi abin haihuwa daga shi'an Ahlul Bait alaihi salam. To wannan bishiya din sai ya zamana cewa ganye ya ƙara fitowa daga cikin wannan bishiya din. Yayin da aka ce kuma mutum ya koma ga Allah, rayuwar shi ta ƙare, to sai ya zamana cewa wannan ganyen ya faɗi. To wannan kenan. Sannan sai ya zamana cewa har wala yau da ke hadisan suna da yawa wanda suke fassara mana, suke ƙara fito mana da ma'anar ita wannan aya ɗin. To za mu koma wani hadisi na wato su a imma ɗin alaihi salam, wanda shi ma an taɓa Imam Jafar Sadiq ne, yake cewa an Salami ibn Mustanir, wato daga Salam ɗan Mustanir kenan, yake cewa ƙala sa'altu Aba Ja'farin. Shi kuma wannan wato hadisin ba na Imam Jafar Sadiq ba ne, hadisi ne na Imam Muhammad al-Baqir, mahaifina Imam Jafar Sadiq ɗin kenan. Sai yake ce masa an tambaye shi an ƙaulin lahi ta'ala mathalan, wanda Allah ta'ala yake cewa mathalan ɗin nan, alam tara kaifa daraballahu mathalan. To shine sai aka ce hadisin sai zo da kawai kalmar mathalan ɗin zuwa ƙarshe, yake cewa mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Sai aka tambaye shi dangane da ita ma'anar wannan aya ɗin, saboda lallai da a ce kamar yadda muka faɗa tun daga farkon zamanmu, lallai akwai wannan bishiya ɗin, akwai ta wato bishiya da sunan bishiya kamar yadda muka sauran bishiyoyi akwai ta, to lallai zai wahala ya zama cewa tambayoyi sun yi yawa dangane da ita ma'anar wannan bishiya ɗin. To amma saboda abu ne wanda yake zai yi wahala a ce an sami irin wannan bishiya ɗin, musamman ma a cikin wancan yanayi na Larabawa, yanayi na sahara da na zafin rana da sauransu, babu ruwan sama ma, to lallai abu ne mai wahala a sami irin wannan bishiya ɗin. To sai zama cewa ya ta zama ita wannan aya ɗin da ta zo da wannan bishiya ɗin, misalin wannan bishiya ɗin ta zama wato wani abu ne wanda yake ana tambaya a imma alaihi salam don a san hakikanin me Allah ta'ala yake nufi. Imam Abu Ja'far wato Imam Baqir yake cewa ash-shajaratu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ita wannan shajara, ita wannan bishiya manzo mai tsira da aminci ne. Yake cewa wa nasabuhu thabitun fi Bani Hashim, wato nasaba manzo mai tsira da aminci tabbatacce ne a cikin wato tsatso na Bani Hashim kenan. Wa far'u shajarati Aliyun alaihi salam, amma abin da ya shafi wato reshe na ita wannan bishiya din Imam Ali alaihi salam ne. Yake cewa unsur shajarati Fatimatu alaihi salam, sannan kuma wato unsur asali na ita bishiya din wato sai da Zahara ne, tushen bishiya din sai da Zahara ce alaihi salam. Yake cewa agsanuha al'a'imma, sannan kuma abin da ya shafi Reshinan, wato tunda reshinan kala-kala ne, za mu ga cewa akwai reshe babban reshe, akwai ƙananan reshuna. To ƙananan reshinan ita wannan bishiya ɗin su ne a'imma alaihimussalam. Waraquha ash-shi'a, sannan kuma ganyen ita wannan bishiya ɗin su ne shi'ar wato gidan manzo mai tsira da aminci, wato wanda suka yi imani, wato suka yi wa manzo mai tsira da aminci da iyalan gidan shi, musamman waɗannan jagororin a'imma alaihimussalam su 12 wanda suka musu biyayya, wato su ne ganyen ita wannan bishiya. Sai yake ce masa wa innar rajula minhum la yamutu fatasqutu minha waraqatun, wato mutum daga cikinsu idan ya mutu to zai zama na cewa ganyen wannan bishiya ɗin ya faɗo. Yake cewa innal mauluda yuladu minhum faturiqu waraqatan, wato wani kuma mutum daga cikinsu in ya mutu to zai zama na cewa ita wannan bishiya ɗin, wani daga cikinsu idan aka masa haihuwa, wato aka haifi ɗan shi'ansu, to zai zama na cewa ita wannan wato wannan ganyen bishiya ɗin ya toho ya fito kenan. Sannan sai ke cewa kala qultu lahu, sai ya ƙara ce masa, ya ƙara tambaye shi, tunda yanzu ya bashi ma'ana ita gundarin bishiyan ne ba tare da abin da ya shafi abincin bishiyan ba, wato 'ya'yan bishiya ɗin ba. Sai yake ce masa ju'iltu fidaka qaulihi ta'ala, yake cewa raina fansa gare ka. Sai yake cewa faɗin Allah ta'ala fa tu'ti ukuluha kulla hinin bi idhni rabbiha, wannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshen aya ɗin, wato tu'ti ukulaha kulla hinin bi idhni rabbiha, cewa wannan kuma kalmar me take nufi? Cewa tana ba da ‘ya'yanta a kowane lokaci da izinin Allah. Sai ke ce masa huwa, ƙala kenan Imam Abu Ja'far, wato Imam Baqir yake cewa huwa ma yakhruju min al-imami min al-halali wal harami fi kulli sanatin ila shi'atihi. Yake cewa wannan kuma abin da ake nufi da abin da ya shafi wato ‘ya'yanta ɗin nan da kai tambaya a kai shine cewa ilimummuka da suke fitowa daga kowane imami na kowane zamani zuwa ga shi'an shi a kowane shekara, wato ilimuka da suke bayani akan halal da haram, to wannan shine ake nufi da 'ya'yan wannan itaciya. To kenan tunda har muka ce daga farko, wanda za mu ga malaman tafsiri kamar yadda muka faɗa sun yi iya ƙoƙarinsu su ga cewa sun kawo ma'anar ita wannan bishiya ɗin, sun samar da wannan bishiya ɗin wato a rayuwarmu ta yau da kullum kamar yadda sauran bishiyoyi suke, ya zama na cewa kuma ya gagara a nuna haƙiƙanin wace bishiya ce wannan. To za mu ga cewa lallai dole ne mu koma ga wanda suke su ne ma'abota wannan ambato ɗin, kamar yadda muka bayani a karatunmu da ya gabata cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Muka yi bayanin wannan aya abin da take nufi, a imma alaihi salam suka nuna mana cewa su ne ahalin zikiri ɗin nan, ba kamar yadda wa'insu malaman tafsiri suka tafi ba akan cewa ahalin zikiri ana nufin manya-manyan malamai na Kirista ko kuma a Nasara da Yahudu, wato har Imam Rida yake cewa subhanallah, kenan idan har haka ne sun zama su ne Allah ta'ala yake nufi da ahalin zikiri, to kenan za su kirawo mu zuwa ga addinin su ne, kenan za su ce addinin musulunci ba daidai ba ne. To tun da ku haka ne, malamai sun kasa mana tafsiri, sun kasa mana bayanin wannan shajara ɗin, wato tayyiba ɗin nan, to dole ne mu koma ga al'amarinmu zuwa wato su Ahlul Bait alaihi salam, 'ya'yan gidan manzo mai tsira da aminci da manzo mai tsira da aminci, domin su yi mana bayanin hakikanin mai Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da ita wannan bishiya ɗin. Shi yasa za mu ga cewa har wala yau dai wani hadisi ɗin wanda na Imam Jafar Sadiq ne dangane da ita wato wannan ma'ana ita wannan bishiya ɗin, za mu ga cewa yana cewa dangane da abin da ya shafi ƙarshen aya ɗin inda Allah ta'ala ke ce tu'ti ukulaha kulla hinin bi idhin rabbiya, yake cewa ya'ani bi zalika ma yufti ala a'immatu shi'atahum fi kulli hajjin wa umaratin min al-halali wal harami. Yake cewa abin da ake nufi shine cewa duk wani ilimi, wato wata fatawa da su a'imma alaihi salam suke yi wa shi'ansu a lokacin da ake haɗuwa lokacin aikin hajji ko umara, To wannan shine yake nufi da wannan 'ya'yan wannan bishiya ɗin. To wannan a taƙaice kenan abin da ya shafi ma'anar ita wannan aya ɗin, duk da yake akwai waɗansu maganganu ɗin, amma za mu dakata a haka. Insha Allah za mu koma wani bayani ɗin wanda yake na daga matuƙar muhimmanci ya zamana cewa mun ce wani abu dangane da haka. Idan muka lura, zama kusan wato takwas kenan tun daga farko muna ta bayani akan abin da ya shafi falala da ɗaukaka da daraja da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa a'imma alaihimussalam dangane da wato zaɓi da ya musu da kuma saukan musu da littafi da ya wato ya sauko da manzo mai tsira da aminci. Manzo mai tsira da aminci shi kuma ya gadar wasu a'imma alaihimussalam. Za mu ga cewa kawo daga zaɓar da ya musu, ya ɗora, ya kimsa musu ilimi, sannan kuma ya ba su aminci, ya sa su su zama wakilai a cikin a doron ƙasa. Sannan kuma shi wannan littafi ɗin ya sanar da su dukkan abin da yake ƙunshi a cikin wannan littafi ɗin, wanda yake littafi ne wanda yake wato bata baya zo masa ta gaban shi ko ta wato barna baya zo masa ta gaban shi ko ta bayan shi. Sannan kuma cikakken littafi ne wanda yana ɗauke da dukkan abin da al'umma take buƙata. To za mu ga wannan cewa lallai ba ƙaramar falala ba ce da Allah ta'ala ya yi wa a'imma alaihimussalam. Amma duk da haka, maimakon ya zamana cewa ita al'umma ta yi biyayya, ta yi da'a ga waɗannan zababbun Allah subhanahu wata'ala, sai zamana cewa al'amarin bai kasance haka ba. Sai zamana cewa mafi aksarin mutane ba su imani da su ba, har ya zamana cewa sakamako dai da za a musu shine ya zamana cewa cutar da su, tun da kamo wato manzo mai tsira da aminci an cutar da shi a rayuwar shi, ya zamana cewa bayan baya nan wato su ma imma alaihi salam aka ci gaba da cutar da su. To wannan za mu ga cewa ba ƙaramin taɓewa ba ne. Sannan kuma shi ne ake ce masa hassada, wanda za mu ga sarakuna suka yi masa hassada da su da mabiyansu. Shi sa ma za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafin shi mai tsarki wato Alƙur'ani, a cikin Suratun Nisa aya ta 54, Allah ta'ala yana cewa: am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Wannan aya ɗin za mu ga cewa tana mana bayani ne dangane da wato waɗansu bayi na Allah subhanahu wa ta'ala, wato 'ya'yan gidan Annabi Ibrahim, kamar yadda muka tabbatar cewa manzo mai tsira da aminci wato daga gidan Annabi Ibrahim yake. To sai zamana cewa an tambayi Abi Basir, ya tambayi Imam Bakir dangane da fassara ita wannan aya ɗin. Sai wato Imam Jafar, Imam Bakir yake ce masa wannan mulkan azima ɗin da Allah ta'ala yake faɗa, yake cewa at-ta'atul mafruda, wato da'a ce da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wa bayi da su yi wa a'imma alaihimussalam. Amma kuma dangane da abin da ya shafi wannan magana hassada da Allah subhanahu wata'ala yake magana a kai, to sai ya zamana cewa akwai hadisi na Buraid al-Ijli daga shi Abi Ja'far dan Imam Muhammad Bakir kenan, yake cewa fi qaulillahi tabaraka wa ta'ala faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima faja'alna minhum ar-rusula wal anbiya'a wal a'immata. Yake cewa wannan gidan Annabi Ibrahim din, wato fifita da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu shine ya sanya annabawa a cikinsu, ya sanya mursalai a cikinsu, sannan kuma ya sanya a'imma alaihimussalam. Yake cewa Imam Bakir kenan yake cewa fa kaifa yuqirruna fi ali Ibrahima wa yunkiruna fi ali Muhammad. Yake cewa ya za a yi cewa dangane da abin da ya shafi Annabi Ibrahim alaihi salam, za mu ga al'umma da muke da ita a wannan lokaci, za mu ga cewa ba ta da saɓani, ta yadda da irin baiwa da Allah subhanahu wata'ala yi wa Annabi Ibrahim da shi da mutanen gidan shi. Amma Imam Bakir yake cewa to ya za a yi cewa mutane su yadda da cewa an yi wa Annabi Ibrahim baiwa da falala, amma ya zama na cewa mu suna yin inkari dangane da abin da ya shafi gidan manzo mai tsira da aminci, iyalan gidan manzo mai tsira da aminci. Qultu, wato Buraidul Ijli yake cewa qultu fama ma'ana qawlihi wa atainahu mulkan azima, me Allah ta'ala yake nufi da cewa wannan din ya ba su mulki mai girma? Sai yake ce masa qala al mulku azimu an ja'ala fihim a'immatan, wato mulki mai girma shine cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya a gidan manzo mai tsira da aminci, ya sanya jagorori wato limamai. Shine sai yake cewa man ata'ahum Ada Allah, wato duk mutumin da ya musu biyayya to ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya ne. Yake cewa mana asahum asalla, yake cewa kuma duk mutumin da bai musu biyayya ba to ya wato duk mutumin da ya saba musu, ya ƙi musu biyayya, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ya sabawa kuma bai wa biyayya ba. Yake cewa fa huwal mulkul azim, yake cewa to wannan ma'ana din da na faɗa maka to shine wato biyayyan da za a musu da rashin saba musu, to shine ake nufi da mulki mai girma. To wannan za mu ga cewa kamar yadda muka faɗa dama, muka ce su a'imma alaihimus salam a hadisan da suka gabata cewa su amintattun Allah subhanahu wa ta'ala ne a doron ƙasa, sannan kuma Allah ta'ala suna ɗauke da ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma Allah ta'ala ya ɗora musu addinin shi, sannan kuma ya sa su suka zama mas'ulai a doron ƙasa. To yi musu biyayya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya ne, sannan kuma ƙin yi musu biyayya da ƙin yi wa Allah ta'ala biyayya. Domin cewa kamar yadda muka faɗa, hadisi ya nuna cewa su amintattun Allah subhanahu wa ta'ala ne, sannan kuma Allah ta'ala bai zaɓi waɗansu bayi ba da nufin cewa su zama wakilai, wato zama jakadun Allah subhanahu wa ta'ala tsakanin shi da halitta, tsakanin Allah ta'ala da shi da halitta shi, sai su kawai ya zaɓa, su kaɗai ya zaɓa, sannan kuma su kaɗai ya ba littafin shi, sannan kuma su kaɗai ya fahimtar da su wato wannan littafi ɗin da wato ya aiko wa kakansu wannan littafi ɗin, wato Alƙur'ani. To saboda haka yi musu biyayya yi wa Allah ta'ala biyayya ne, saba musu kuma saba wa Allah ta'ala, wato saba wa Allah ta'ala ne. Shi yasa za mu ga kamar yadda shi imam ɗin yake faɗa, yake cewa ya yi mamaki, wato abin mamaki al'umma ta yadda da falala da ɗaukaka da Allah ta'ala yau Annabi Ibrahim, amma kuma ban mamaki sai zama cewa ba su yadda da abin da aka yi wa wato ɗaukaka da falala da aka yi wato Annabi Ibrahim da shi da iyalan gidan shi. Al'umma ta yadda da wannan, amma kuma ba ta yadda da abin da aka yi wa wato ɗaukaka da falala da aka yi wa manzo mai tsira da aminci ba. Lalle wannan abin mamaki ne wanda Imam Bakir ya zama cewa yana faɗa, wato Buraidul Ijli yake faɗa masa wannan magana ɗin. To saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan insha Allah, sai a karatunmu na gaba za mu ɗora a inda muka tsaya insha Allah. A nan za mu dakata. Sallallahu alaika ya sayyidi. اللهم لعن أول الظالمين ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن عصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
من الخيام الصابرة ربتنا غيرة حيدرة، ما نتخذ ليلك جمل، لبيك يا ابن الطاهرة. توضوا بدمع الخيم لما نبدا فرض العهد، وذن حبيب اشهد أن بقلبي غيرك من وجد.
من بي طلقت طلقتها الدنيا لأجلك للأبد، ووالد وما ولد يقل هو الله أحد، يقل هو الله أحد. لبيك يا ابن الطاهرة. بروحي طق حبك عرق، ولما نطلع شيب العشق غزلها بمحبتك أجل، وهذا الأجل أتنطره.